حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعافاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau mun ɗan makara, mun gota lokacin da ya kamata mu fara bayani, shine 12 ko 12 ɗan mintuna kaɗan da shi nan ɗaya saura, kuma muna da tafsiri bayan sallar Juma'a mubasharatan. Ga shi maudu'in huɗuban mu yana ɗan tsayi, amma sai dai mu takaita. Maudu'in huɗuban mu shine aikin manzanni da annabawa da kuma malamai. Wato nauyin da Allah ya ɗora ma manzanninsa da annabawa da kuma malamai. Wani nauyi ne Allah ya ɗora ma manzanni da annabawa da kuma malamai? To nauyin duka in ka tara shi ka dunkula shi, abu ɗaya ne, shine isar da saƙo akan abubuwa guda biyu. Isar da saƙo kan abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu ne da aka iya fassara su da rayuwa da kuma addini. Rayuwa da addini. Za ka iya fassara su duniya da lahira. Za ka iya fassara su tauhidi da kuma faɗa da zalunci. Tauhidi abin da yake da alaƙa da lahira, abin da yake alaƙa da Allah, abin da yake da alaƙa da addini. Faɗa da zalunci abin da yake da alaƙa da rayuwa ta ban ƙasa gaba ɗayanta, ko a birni ko a ƙauye. Hakan nan saƙon iri ɗaya ne. Kowane manzo, kowane annabi, kowane malami na gaskiya, abubuwa guda biyu yakan fi mai da hankali a kai, ya ba da ƙarfi a kai: tabbatar da haƙƙin ɗan Allah da kuma tabbatar da haƙƙin halittu gabaki ɗaya. Haƙƙin Allah a bauta masa shi kaɗai, shi ne kawai kowane annabi, kowane manzo, kowane malami abin da ya kamata kenan ya zama wajibi ya kira, kar a nema ma Allah abokin tarayya, a kaɗaita shi ne haƙƙin Allah. Haƙƙin mutane kuma tsakaninsu shi ne su yi adalci, kar su yi zalunci a tsakaninsu. Sai sa idan ka dubi tarihi da kissa na annabawa, wannan abin da na faɗa shi za ka tarar. Nabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, in ka dubi da ya zo, abubuwa biyu ya mai da hankali a kai: kaɗaita Allah da bauta, sai kuma hana zalunci. Yace, "Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum." Kada ku riƙa zaluntar mutane, kuna ci musu kayan su, kuna zaluntar su. Wa awful mizana, wa awful khayla wal mizan. Yace ku tsaida sikeli da mudu, kar ku zalunci mutane. Ya tabbatar da tauhidi, ya tabbatar da hana zalunci. Annabi Nuhu shi ma abin da yake nan. Annabi Shu'aibu abin da yake nan. Annabi Salihu abin da yake nan. Annabi Musa abin da yake nan. Annabi Musa da ya je wajen Fir'auna, yake masa, ka bauta ma Allah, kuma ka saki 'ya'yan Bani Isra'ila, ka daina zaluncin su.
Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Yaje wajen Fir'auna ya ce ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka saki bani Isra'ila wanda ka cika su a kurkukunka a bisa zalunci, ka sake su. Kaga lokaci guda Annabi Musa ya tabbatar da haƙƙin Allah a bauta masa shi kaɗai, ya tabbatar da haƙƙin talakawa a daina zalunci. Kowane annabi in ka bi shi yakan kai ya kawo ne tsakanin waɗannan abubuwa biyu: fada da zalunci, tabbatar da tauhidi, haƙƙin Allah. Manzo Allah abin da ya dinga yi kenan da mutanen Makka, abin da ya dinga yi kenan: ku bauta ma Allah shi kadai, ku bar gumaka, kuma ku daina zalunci, ku daina aikata abubuwa na asha. Wannan sai kawo masa matsala da shugabannin Makka, cewa su daina zalunci. Wani abin da ya kawo masa matsala da su kenan. Kuma duk wani annabi da ya samu matsala a wannan ɓangaren ne. A wajen tauhidi, mutane su bar allolinsu, su yadda Allah ɗaya ne, aka samu matsala da wasu akan wannan. Wasu kuma can ku daina zalunci, a nema kowa haƙƙinsa, aka samu matsala da waɗannan ɓangaren. Sai sa duk wani annabi, duk wani manzo, ko an kashe shi, ko an kore shi a gari, ko an ci masa mutunci, in ka duba ka bincika bai wuce kan abubuwa guda biyun nan su ne, ba na uku, su ne kawai. Inda su kewaya ka kewaya kan abubuwa guda biyun nan. In ka zo kan malamai ne ma magabata, duk wanda aka daka, duk wanda aka ɗaure, duk wanda aka hana shi wa'azi, duk wanda aka hana shi karantarwa, yawanci akan wannan ne. Ba muna maganar malamai masu son zuciya ba, muna maganar malamai na Allah, rabbaniyuna. To in dai ka ga wani abu to kan wannan. To, aikin annabawa da manzanni da malamai shine tabbatar da tauhidi da faɗa da zalunci. To ya aka yi malamai a wannan zamani da muke rayuwa a daidai wannan lokaci, majoratinsu suka ja baki suka yi gom akan irin zaluncin da yake aukuwa a ƙasar nan namu ta Najeriya? Me yasa? Majoratinsu sun ja baki sun yi shiru, sun ɗinke bakinsu da zare da allura, sun yi jifa da allura, ba su yi shiru abu, sun ɓace. Hasali ma suna ma faɗa da ɗaiɗaiku masu faɗan, suna zuga shugabanni a kansu, suna zuga masu mulki a kansu kan masu magana. Me ya faru ne? Sun ja baki sun yi gwam. Hatta kai ma maganar da zai ya kamata a ji ta a bakin malami ko a bakin malamai ba a jinta, sai dai a ji ta a bakin wani ɗan siyasa ko a bakin wani wanda yake shi ba kowa ba cikin al'umma. Wanda wannan maganan kuma ya kamata a ji ta a bakin malamai. Me yasa? Me ya faru? A irin wannan yanayin ne fa Allah ya tsine malaman Yahudawa. A irin wannan yanayin da muke ciki, barna ta gama ko ina cikin bani Isra'ila, zalunci yayi yawa, sabon Allah ta ko ina, suka ja bakin suka yi gom, suka ma haɗa kai da masu mulkin zamanin su, suka ɗaure musu gindi. In wani malami ya fito ya zama target. To halin fa da muke ciki na a yanzu, ƙasar mu ta hargitse, ƙasar mu ta lalace sakamakon zalunci na shugabanni. Amma malamai sun ja bakin sun yi gom, ba sa cewa komai a kai sai ‘yan kaɗan. Har ‘yan kaɗan ɗin sun zama target, su ake kai ƙoƙarin kai mahari. A yi dama mana, su za kai mahari.
Yau da a ce wata matsala idan ta taso ta zalunci, a ce in akwai malamai 40 a garin, a ce 30 za su yi magana. Wancan garin ma in ya taso 30 za su yi magana, 10 su yi shiru. Can ma in ya taso wancan jihar 30 za su yi magana, 10 su yi shiru. To duk tsiyan wadda bai son a faɗi gaskiya da ita duka malamai 30 ɗin nan duka ya yi ƙoƙarin rufe bakinsu ko yi ƙoƙarin ci musu mutunci ba, bai isa ba. To amma in aka bar ɗaya biyu fa, sai a fara ce a to ai shi kaɗai ne ya fi kowa ilimi ne, sun fi ai wannan ai rashin kunya ne, ba ga duk malaman ba sa irin nasa ba, ba ga duk malaman sun yi shiru ba. To shi ya zama target, shi za a yi ƙoƙarin kawarwa, ko ba gaba ne? Exactly abin da yake faruwa ke. Za a iya ma hana shi karantarwa, amma dukansu ba za a hana su. Amma nan yarda su malaman ba su yi adalci ma kansu ba kuma za su haɗu da Allah shi ne. A lokacin gwamnatocin baya, kai just of recent ma, gwamnatin Jonathan, Ebele Jonathan, me ya faru da malaman ƙasar nan, musamman malaman arewacin Najeriya, malaman ƙungiyoyi, malaman ɗariƙu, malaman gargajiya, duk kowane ɓangare, kowa sai da ya buɗe bakinsa a lokacin dab da Jonathan zai sauka, lokacin ana neman canji, suka dinga tattakan gwamnatin Jonathan kan gwamnati ne ba ta musulmi ba, gwamnati ba ta musulunci ba, ba tsaro a ƙasa, abinci ya yi tsada, man fetur ya yi tsada. Duk ƙungiyoyin nan ba wadda bai yi ba, dukansu. In kuma akwai ƙungiyar da ba ta yi maka gaya mun dan ce maka malam wane dan ƙungiya kaza ne, ga kasansa, ga bidiyo ɗinsa, ga abin da ya faɗa. Duk ƙungiyoyin nan da na ɗariƙu da na izala dukkansu, waye bai yi ba, waye bai yi magana ba? A lokacin duk sukan ce suna ƙoƙarin su tsamo mutane ne daga zalunci, su sanya mutane mafita. Duk mun haɗu da su mun yi, mu ma mun yi, dukkan mu an yi. To aka kira mutane cewa su zaɓi wannan gwamnati mai ci, aka yi kira kowa kiran da yake kenan, a zaɓi shugaba musulmi, a zaɓi shugaba musulmi, a zaɓi Buhari, a zaɓi Buhari. Haka muka dinga yi akan mimbarorinmu da mu da su. Wannan mimbari shaida ne, ku shaida ne, Allah shaida ne, mala'iku shaida ne. Irin to duk juma'a ba mu da huɗu ba sai wannan. Abin da muka roƙa Allah ya biya mana buƙata, abin da muka nema Allah ya ba mu. Allah adali ne. Mun roƙa, mun nema, kuma Allah ya ba mu. To da Allah ya ba mu sai abu ya zama jarrabawa. Abubuwan da muka yi kuka da su a can sai ga su sun samu sun ninka, ko ba haka ba ne? Abubuwan da muka yi kuka da su a wancan lokacin Jonathan, sai ga su sun samu a wannan lokacin sun ma ninka. Gazawar da ake ganin Jonathan ya yi, sai yanzu ya zo ya ninka, gazawar ta ninka. Tsadan abubuwan da ake faɗa a wancan lokacin sai a yanzu ya ninka, ninki ma uku ko ma sama da haka. Rashin tsaron da ake magana a wancan lokacin yanzu ya ma ninka. To tsakani da Allah, ku malamai da ku nake yi yanzu, da ku nake yi, ku ji tsoron Allah. Idan da can kun fito kun gaya wa mutane su fito su yi zaɓe a yi canji, to da suka yi canji kuma yanzu aka samu akasin haka, me ya kamata ku yi yanzu? Shiru ne ya kamata ku yi? In kuna da adalci, ku malamai da ku nake magana, ba na magana da wani jahili ko ami ko adi, ba da shi nake magana ba. Ina magana da wanda yake kiransa kansa malami ko ake kiransa malami. Dan ka san akwai mai kiran kansa malami kuma da kuma ana kiransa malami, to da shi nake magana. Yanzu me ya kamata ku yi?
Tun da dai a can kun kira mutane ga abin da ya kamata su yi. To yanzu kuma fa shiru ya kamata ku yi? In kuka yi shiru, Allah ya tsine muku. Wallahi in kuka yi shiru kun zama Bani Isra'ila, Allah ya tsine muku albarka. Sai kun fito kamar yadda da kuka fito, yanzu ma sai kun fito dukkanku. Duk wanda ya magana a wancan lokacin, wajibin sa zai fito ya yi magana a halin da ake ciki. Inda ya haka ba, Allah ya tsine masa albarka da nassin Qur'ani. Sai kun fito. Ai da kun fito ko? To yanzu ma ku sake fitowa. Me yasa kuka shiru? Me yasa? In kuka ce a dan namu ne musulmi yasa muka yi shiru, to ku azzalumai ne. Ba ruwan musulunci da naka da ba naka ba. In dai musulunci ne, dole ka yi kowa adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ce kada kiyayya da yake tsakaninku da wasu mutane ya hana muku musu adalci, ku yi adalci ma kowa. In ku adalai ne, ku fito yanzu ku yi magana. Ai addinu an-nasiha. Addinu an-nasiha qulna liman? Muka ce gawa? Lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin wa ammati. Ayo shugabanni nasiha, ayo talakawa nasiha, ayo kowa nasiha da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya masa. To me za ku kai shiru? Me yasa? Me yasa kuka yi shiru yanzu? Musamman ƙungiyar Izala, shugabanninta tun daga na ƙasa zuwa na jiha sun yi yawo sun ce a zaɓi wannan gwamnati. Kuma dalilan da suke kaba shi muka kaba, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, ba kaza, duk mun ji. To yanzu an samu haka ɗin. Waɗansu abubuwan da ba kaza, ba kaza, ba kaza, an same sun ninka sun fi mana na da. Ya kuka yi shiru? Ya kuka yi shiru? In ku na Allah ne. Me kuke son talakawa su fahimce ku? Talakawa, ina ba ku shawara. Wallahi, a wannan hali da muke ciki a yanzu a Najeriya, duk malamin da bai fito yi magana ba, ko a ƙungiya yake ko a ina yake, kar ku sake sauraron sa, munafiki ne. Kar ku sake sauraron sa, munafiki ne. Ba malamin Allah ba ne. Kun ji kowaye ba. Da halin da ake ciki yanzu, malami ya ja baki yayi shiru, ba malamin Allah ba ne, munafiki ne. Kuma bai son al'umma. Dama da yake faɗa akwai wata manufa, ba don Allah ba ne. In kai na Allah ne, da da kai kira a zaɓi waɗannan don a kawo gyara, to yanzu ma abubuwa sun lalace fiye da da, fiye da da. Fito ka yi magana in kai ba munafiki ba ne. Ka fito ka yi magana da babban murya, waɗanda suke abin su ji, muryar saƙon ya kai musu. In za a hana ka wa'azi, a hana ka. In za a hana ka magana, a hana ka. Iyakan mai mulki ake hana kan magana. To mu alhamdulillah ma sun ka hana mu magana ba, muna da wurin magana. Ina kan gadona dan yi wa'azi ya kai wa kowa a duniyar nan. Ina kan gadona, ba editing, ba rage komai, kai tsaye dai kai. Sai mu gode ma Allah da wannan ni'ima. Yawa, sallah ne ko baka saka hana mu ba? Sallah ko a cikin gida za a yi ta. Ba hana juma'a ba, ba mu yi sallah ba, ba hana tarawih ba, ba mu yi ba, ba hana tafsiri ba, ba mu yi ba. Mu gode ma Allah. Allah ya sanya mana makharaj. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah ya sa masa mafita. Ka hana wa'azin, ka hana karantarwa, muna da wurin yi. Kuma saƙon zai kai har gidanka. Ina kan gado na da saƙon da kai gidanka, matanka su buɗe, yayanka su buɗe. Ka saka rufe baki na? Ba kai ba. Iyaka gidan rediyo in naka ne ko me naka kace ka hana to internet fa naka ne? Internet ba naka ba ne. Ba naka ba ne. Lokaci yayi duk wani malami da ake ce masa malami ya fito kai magana. Kuna jin dan majalisa ne fa, sanad wanda ba musulmi ba, ya tashi a majalisa a satin da ya wuce, ina jin dan Kogi ne ma, wanda ya canji Dino Melaye, ko ba shi ba ne? Me ya faɗa? Ai kun ji da turanci ya faɗa.
Yace we are in a situation, muna cikin wani yanayi da nobody can sleep with two eyes. Ba wanda ya bacci da idanu biyu yanzu a Najeriya. Babu shi. Ko waye shi? Shi ba mai bacci da idanu biyu yanzu a Najeriya. People are looking for food. Mutane suna neman abinci. People are looking for security. Suna neman tsaro. Babu. People are looking for shelter. Mutane suna neman mafaka. Babu. Ya dinga kirdiga, ya ce wannan majalisa an bata wani abu, ya ce ba ta da amfani, mu watse mu koma gidajenmu. Karshen magana ta faɗa ce wannan majalisa da muke ciki ba ta da amfani, mu watse kawai. A rufe ta kawai. Wannan magana a bakin wa ya kamata ta fito? Bakin malamai. Wallahi malamai ne ya kamata su yi. Malamai ne, ba shi ba ne. Magana ce ta malamai. Tunda malamai su ne sautin al'umma. Su ne da suka yi kira aka saurare su, aka ji aka yi zaɓi wannan gwamnatin. To yanzu ma sai su fito sake kira. Shin ai gyara, ai gyara a kowane sector na rayuwa, ai gyara. Ɓangaren tsaro ana buƙatar gyara, ɓangaren tattalin arzikin ƙasa ana buƙatar a gyara, ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, walwala, shige da fice, komai yana buƙatar gyara, ai gyara. Malamai kamata su fito su yi wannan. Sai ga Osinbajo a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa na fasto, abun mamaki sai ce wai ba a gaya musu gaskiya, shi ya kawo lalacin al'amura. Wannan magana ta ku ita sa me kuke fahimtanta? Na farko dai fasto ne a addinin su na Kirista. Kenan shi bai san gaskiya ba? Ya ce ba a gaya musu gaskiya. Shi bai san gaskiya ba? To, ba a gaya muku gaskiyar nan, malamanku na Kirista ne ko malaman Musulunci ko ko 'yan ƙasa gabaki ɗaya? Ba kai specifying ba, ba kai highlighting ba. Suna ba su gaya muku gaskiya. Ko ko advisors da kuka ɗauka a matsayin ma'aikata kuke jin sanar su ba su gaya muku gaskiya. Ba mu gane ba, magana ce take a dukunkune kuma za ta iya ɗaukan fassarori da yawa, ba mu san me yake ne ba a gaya muku gaskiya ba. Ko kana nufin waɗanda in sun faɗi gaskiyan a kama su a kai su Abuja a tsare su, su kake nufi ba sa faɗa? Su kake nufi ba a gaya muku gaskiya? Ga sai a BBC ku je ku karanta ba. To, in ba a gaya muku gaskiya, in malamai ne, to malama wani iri? Ni dai na ji wani fasto ko rabaran faza ne ma a Enugu, wanda kuma yana cikin wanda ya taimaka wajen zuwan wannan gwamnati. Ya tara ya faɗa, ya yi magana. Ya ce saboda musiba, ɗan Najeriya suna gudu daga ƙasar nan suna fita ƙasashen waje. Kashe-kashe ya yi yawa, rashin tsaro ya yi yawa, yunwa tana so ta zama gidan kowa da shi, sai mutane ‘yan kaɗan. Al'amura sun lalace, sun sururuce, kuma kullum gaba-gaba suke yi. Ya yi magana. A Lagos ma akwai wanda yi, a Ibadan ma akwai wanda yi, za su daidai duk ina jin suna jin maganganun da suke. To kana nufin malamanmu na Musulunci ne? Idan malamanmu na Musulunci ne, akwai ɗaiɗaiku sun yi, amma majority sun yi shiru. Yau ta kai ma jihohin ƙasar nan, duk inda ka zaga kowace jiha da wuya ka samu malami uku za su fito su yi magana kan halin da ake, sai da samu ɗaya biyu. Duk sauran sun yi shiru abunsu don tsaban munafurci. Duk sun yi shiru. To, sai yanzu idan kun yi shiru, yanzu a gaba kuma akwai wata matsala da ta so ku zo ku yi magana a saurare ku, sai kar ku sake sauraron su. Duk wanda bai fito magana a wannan hali da ake ciki bai ja baki gum, to kar ku sake sauraron sa bayan wannan abu ya wuce. Allah kawo mana wuce, Allah ka sa ya wuce. Kar ku sake sauraron sa. Kar ku sake sauraron sa. Dan ajiyar rima ta kiɗa ne, ba malamin Allah ba ne. Ba malamin Allah ba ne. In dai kai malamin Allah ne, ga halin da muke ciki yanzu. Mutane suna barin garuruwansu, suna barin ƙauyukansu, suna gudu, ba gurin zuwa, ba abinci, ba ruwan sha, ba kaza, ba kaza, ba kaza. A lokacin yanzu kayi gum, saboda ana ɗan san maka, saboda ana baka, Ba ruwanka da jama'a, sai in hankali ya kwanta daga baya ko me ya kawo kan mimbari, me ya kawo kan platform, me ya ka. To da haka ku yi makin ɗin duk wani malami a yanzu, ku yi makin ɗin kowane malami, ku bi shi ku ji me yake faɗa wannan la'iyar ne, ku bi shi. In bai magana kan wannan halin da muke ciki ba, to kar ku sake sauraron sa. Wannan shine gaskiyar magana. Don ba ruwansa da damuwanku. Damuwanku ba tasa bace. Damuwanku ba tasa ba ne. Shi damuwansa a jihunsa. To mun ji kaci an baka, to sai ne kuma an baka kasa a jihunka ka yi shiru. Kama zagi masu maganan ma. Yau ba ina magana da masu ƙaryan salafiya waɗannan waɗanda ɗan karan farautan azzaluman shugabanni ba, ba wannan salafiyan hayaniyan banzan ba, ba ita ba. Wannan karnukan farauta ne na masu mulki da zalunci, ba su muke magana ba. Ba su da hala wannan karbu da su. Ko maganan annaba nan da na yi maka duka duk da ishe ka ba, annaba ko ne kaga an kashe wani ko an da wani kan magana faɗa da zalunci, yanzu zaka tsaya kana sauraron wannan mutafalsifa din, ba su ake magana, su an wuce su. Kowa ya ma fahimce su yanzu, an san hayaniyar banza ne. An ma wuce su, ba da su ake magana ba. Ba su ake magana ba. Yawa. Magana ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Kaga man kalimatu umum, kalimatu umum, man kalimatu umum. Man tana da cikin abin da aka amfani da ita ana nufin kowa da kowa ya shiga, kowa da kowa. Nan kowa ya shiga. In ka ga bai shiga ba, sai dai in bai cika waɗansu sharuɗa ba. Manzala ce duk daga cikin ku duk wanda ya ga ɓarna, zalunci ne, sabon Allah ne, ko ma me in dai ɓarna ne, ɓarna shine abin da ya saba ma shari'a. Munkar shine munkar, abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, abin da shari'a take kyamansa, ko ne shi ma ya shiga. Fali gayyirhu bi yadihi, manzala ce canja wannan abu, wani ma na ya kawar da shi, yake da hannunsa. To kaga inda hannu ne, illa liman lahu alqudra wal istita'a, sai wanda yake da iko, yake da ƙarfi kafin ya kawar. Ƙarfin nan kuma it depends, ya dangana. Kai a gidanka kana da ƙarfi, ni a gidana na da ƙarfi, dan iya. A ma'aikatanka kana da ƙarfi, a ma'aikatar na ina da iya. Yaranka a shago kana da ƙarfi kai gyara. Haka ne? Gwamna a jihansa yana da mun gyara, yana da ƙarfin. Shugaban ƙasa a ƙasarsa yana da ƙarfin. Chairman a lokacin gwamnati ɗinsa yana da shi. Kaga kenan nan ana nufin kowa zai iya kawarwa da hannu, amma inda yake da iko na ƙasa da shi, kowa ya shiga. To sai mataki na biyu, in baka da iko fa aka ce ka faɗa da baki. Faɗa da baki. Waye ba zai iya faɗa da baki ba? Musamman malami, malamai. Da aka ce ɗin nan ka yi magana da baki, an faɗi gurin da za ka yi magana da baki? An faɗa? An keɓance? Sai ka ji wani mulhidi sai ka, to ai cewa aka yi a je gurinsu a same su. To wani hadisin da bai faɗa ka ba. Manzala kawai sai ka kawar, ka faɗa da baki. Duk inda manzo Allah ya yi shiru a kai, kai baka isa ka zo ka ƙara wani ba kai ba. Ko na wannan ne, ko a ina ne? A kasuwa ne za ka yi magana, a tasha ne za ka yi magana, a gidan sarki ne za ka yi magana, a ofishin gwamna ne za ka yi magana, a waje ne za ka yi. Matukan dai maganar naka gyara ne, ko ina za ka yi. Amma zan sa ka je a lokacin da shi in ka ce masa ya je, zai ce ba zai iya zuwa ba. To mun ji, kai ba za ka iya zuwa ba, ni ba zan iya zuwa ba, wancan ba zai iya zuwa ba, shi ke sai a yi shiru. In aka bi ta taka, kenan fa duniya fa ta gama lalacewa ba, ta gama lalacewa. Masu barna su ta yi, tun da ba za samu zuwa gurin su ba, sun rufe gate ɗinsu, sun rufe ƙofar su, to kada faɗa.
Sauran al'umma ba ta taso a irin wannan yanayin sai koyi da su. Eh, inda za su ko ba shi za su ba, shi ba zai iya zuwa ba. Waɗanda suke zuwa wurin kuma za su iya zuwa ƴan kwaram ne, sukan je don aljihunsu ne. To shi kenan sai a ja baki a shiru. Sai ɗan mutafalsifa. Sai a ja baki a shiru. In akwai inda za a yi saƙon ya kai, ba za a faɗa ba. Ai ba manhaji na Ahlus sunna ba ne. Manhaji a daɗin ta ba kai ka tsara manhajin ba. Yanzu aka ce ka faɗi ba wanda ya tsara ba, ba za ka yi faɗa ba, kame kame ne. Ga mana waye tsara manhajin Ahlus sunna, ga mana waye tsara shi, mutum ɗaya waye shi? Imam Ahmad ne, ƙarya kake yi. Ibn Taymiyyah ne, ƙarya kake yi. Imam Malik ne, ƙarya kake yi. Shafi'i ne, ƙarya kake yi. Wallahi duk masu yawan manhajin suna inda aka kamo su kawo su, wallahi kace waye tsara shi bai iya gaya maka ba, sai dai ka riƙa shi. Bai sai gaya maka ba. In kuma akwai ku gaya mana, sai malam wani ne ya tsara. In malam wani ne kuma ya mutu mutu, ana ma malam wani an masa wahayi ne? A ya samu. An masa wahayi ne? Tunda dai ba manzo Allah ne ya tsara ba ko ba wani sahabi ba, ina ne? Har aka ce 1, 2, 3, 4, 5, 6 zuwa 10 zuwa 50 zuwa 100 shine manhajin har suna kawo mana gurin. Ba wani abu ne kawai, maganganu ne da ake ji wajen malaman sunna. A ɗauko can ɗaya, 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 sai a tara su. In aka yi bibiya sai aka ce wannan shine ake tsammani manhajin da ake gani ahli sunna suna bi, iya kakka kenan. In baka san tarihin baka sani, ya kamata ka sani. Kamar yanzu wani ɗan bidiya ne zai ce maka, ina ka samo raba tauhidi kashi uku? Tauhid التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام: توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات. Sai maka ina ka samu? Ina ka samu? Wa kiran ya su guda uku? Shi yana son ka kawo masa wadda shi yake guda uku ne. Manzon Allah ne, sahabbai ne, wane ne? To kaga abin da ya rage kawai dai ka ce masa a'a, istiqra'a ne wa tatabbu, istiqra'un wa tatabbu, bibiya aka yi aka fahimto haka. Bayan haka baka da wata hujjar da aka baki. Bibiya ne aka bi Fatiha aka tsamo shi. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu lillahi, ya kace rabbil alamin, rabbu waye rabbu? Allah ko? Kace alamin, su waye alamin? Talakai. Kace mai renon talakai wanda halicce su. To kaga an samu rabbu, an samu rububiyya. Da mata yi rububiyya abin da ke karantarwa, ka yadda Allah shi ya halicci kowa da kowa, kuma shi yake reno, shi yake ba su abinci, shi ke rayawa, shi ke kashewa. Iyakar ta kenan na tauhidin rububiyya. Kuma kowa ya yarda da wannan, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Ina muka samo wannan? Alhamdulillahi rabbil alamin. To tauhidul uluhiyya ba ina muka samo shi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimakon sa. Kaga an samo ilahu, la ilaha illallah, kaga ilahu uluhiyya, daga naka zama tauhidul uluhiyya. Shine bauta ma Allah shi kadai, kada hada shi da kowa cikin komai, wajen yanka ne da sunansa, zama da sunansa, tashi da sunansa, komai dai a kira Allah, a kira Allah. Kaga an samu tauhidul uluhiyya. To sai tauhidul asma'i was sifat, kace ar-rahman ar-rahim. Ar-rahman sunan waye? Ar-rahim sunan waye? Malik yawmiddin, malik ga suna aka samo siffofi. Kaga an samu asma'i was sifat, iyakar ta kenan. Amma baka yi zaka samu nasi wajen manzo Allah shi ce maka tauhidi kace uku ba ne, ko wani sahabi ko wani, babu wannan. Sai dai kawai ce ba bibiya aka yi aka samu. Kamar yanzu farallan alula ne, ka ce farallan alula guda bakwai ne, sai ce maka wace bakwai ne? Allah ne kawo gurin, manzon Allah ne kawo gurin, wani sahabi ne kawo gurin. Iyakan ka kawai kace istiqra ne wacce tabbo istiqra malamin su sun karanta ne suka ji suka tsamo suka istinbadi. Wani aka ɗauko daga hadisi, wani aka ɗauko daga ayan Qur'ani sai maganar alula din. Ya ayyuhal ladzina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum, har zuwa ƙarshe. Daga naka da ɗauko ɗauko, amma ba manzo Allah ne yake farallan alula guda bakwai ba ne, ba wani sahabi ya faɗa ba, a'a babu. To Mu fahimci da matsalar take. Saboda haka nan yanzu mu koma kan maudu'i na karatu daga hannu. Me kake cewa ne malam? Alaikum salam.
Malam, Allah ƙara ma lafiya.
Amin.
Allah kuma ƙara ma Wato gaskiya malam, ka ƙara tunatar da mu bayan za mu kuma da mu a farke muke.
Amin. Akan ne? A farke a faɗake kuje ko?
Wallahi malam, kan malaman ƙasar mu na gaskiya malam suna cin amana wanda kuma
Malaman ƙasarmu suna cin amana. Faɗi a tsaye suna cin amana. Wannan ma halin da muke ciki cin amana ce. Cin amana ce halin da muke ciki yanzu, cin amana ce. Cin amana ce. Sun ja baki sun yi shiru a lokacin da ake buƙatar maganar su, kowa yayi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi. Idan wancan yayi, wancan ya ko da yake ce zai rufe bakin su ko yana karanta ko yana su wasi. Amma ba an ba ɗan tsiraru da sun zama target, sun zama abun misali. Sun zama abun misali. To shi kenan. Ai zaki ne. In ya ci gada yau gobe da shi ba tsaya. In ya ci ba tsaya gobe da shi zomo. Yawa. Ba zaki a tsakanin dabbobi ba, ku bari a cinye ɗan uwanku. Ku bari a cinye ɗan uwanku, ko dabbobin daji. Ku bari a cinye ɗaya. Ai dai kun san abincin zaki ko? Nama ne, kuma kuɗin nama ne. To shi kenan. Bari ya cinye ɗaya. Ku ga zai ƙoshi? Ya ishe shi kenan ya cinye ɗayan, kun huta shi ma ya huta. Shi ba zai huta ba kuma ba za ku huta ba. Don sai ya ci, kuma ku ne abincin. Wannan karin magana ne kai, in kana da hankali ka lura da abin da ke wannan magana. Haka in kun yi shiru, kun shiga la'ana, la'anan Allah na ɓoye gaskiya, na ƙyan magana a lokacin da ta dace. La yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Ba halatta a jinkirta magana a lokacin da mutane suke so. Mutane suna so za a fito a gaya su a gabanin gaskiya, gaya musu gaskiya. Ba wani koyo koyo ba zirga, a gaya musu ƙasar mu ta kai wani halin da bai kamata a ce ƙasar mu ta kai irin wannan yanayi ba. Ƙasar mu ta kai wani irin yanayi na asha. Duk duniya a yau bari maka ta mahaukaci. Duk duniya ba inda ake kashe-kashe, ba wai yaƙi ne tsakanin ƙasa da ƙasa ba irin Najeriya ake kashe mutane. Duk duniya. Hatta Iraki, rayin da ake kashe a Najeriya yanzu ba kashe a Iraki, a Siriya ba kashewa. A yanzu haka babu. Kaji an kashe 70, an kashe 60, an kashe 100, an saci kaza, an saci kaza, an saci kaza. Wasu ma ba a ma faɗa, ba a ma faɗa. Sai ka samu asalin mutanen gurin tukunna su za su baka labari. Amma duk da haka shugabanni sun ƙi su dawo taitayinsu. A yi taro na ƙasa, a haɗa dukkan masana, a nemo mafita, duk wannan babu. In an yi magana ta, ai muna iya ƙoƙarinmu. Kuna iya ƙoƙarin ku abin yake tabarbarewa? Kuna iya ƙoƙarin ku abin yake tabarbarewa? Ka san duk kun amsar su ɗaya ne, kullum muna iya ƙoƙarinmu. A ba ka iya ƙoƙarin ku. Wallahi da kuna iya ƙoƙarin ku da abin bai tabarbare ba. Wallahi da bai abin tabarbare ba. Kowa ya tashi ya ƙoƙari, Allah zai taimake shi. Magana kuna iya ƙoƙarin ku wannan ba gaskiya ba. Ko kuma ai tun kafin mu zo waɗannan abubuwan dama suna nan, mu ma mun gaje su ne. To mun ji kun gaje su ne. Mun yadda kun gaje su ne. To amma dama me kuka zo yi? Me kuka zo yi? Ba gyara kuka zo yi ba? Ku gyara ne abin da kuka gada, ko ba haka ba ne? To wannan uzuri ne kun gaje su? Ko kuka ce a ba ku za ku yi gyara, an kuma ba ku, kuma yanzu kaga ku gaba hujja cewa ai kun gaje su ne? Shi yanzu mu kuma fita sai zama excuse. Kun gaja ne eh, amma don ku yi gyara, ko mun zaɓe ku ne don ku yi gyara? In ba ku yi gyara ba ko dole mu zarge ku. In ba ka me yasa kuka karɓa? Me yasa kuka karɓa? Ko kuka ce za ku yi gyara, to kuma ba ku yi ba, kuma ku hana mu zarge ku? Ba ku yi ba, abun ma ya taɓarɓare. A ai tattalin arzikin ƙasar nan kafin mu zo dama ya san ya san ce, eh mun ji ya san ce, amma kun zo akan menene? Ba ku ce kun zo akan canji ba ne? Menene canji? Gyara. A canja wannan hali da ake ciki wancan hali, a dawo da mutane hali wanda ya dace. Ko ba shi ba ne? To uzuri ne?
Ai dama ba mu ce kafin ku zo babu barna ba. Najeriya ta daɗe cikin barna. Najeriya ta daɗe cikin barna. Amma ku kuka ce za ku zo ku yi gyara. Kuka yaudare mu. Kuka mana ƙarerayi. Kuma yanzu ba za mu yi magana ba? Mu ja baki mu shiru? Mu shiga cikin la'ana? Mu shiga cikin tsinuwa? Hau! A'a. A'a. Dole mu yi magana. Mu koma hadisin mu. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Sai maza Allah ce wa zalika ad'aful imani. Wanda ba zai iya kawarwa da hannu ba, ba zai iya magana ba, to wannan ko mai rauni ne. Mai rauni ne cikin mutane, mai raunin imani ne. Don ka ji kai mai rauni ne. Kana ma ba kyaman abun ma ba a zuciya, saboda ba za ka iya fitarwa da hannu ba, ba za ka iya magana, kana kyama ma duka ce imani kana da rauni. To idan ga wanda kuma baya kyaman ma, yana ma daure gindin masu yi ne, ko ba ka ba ne? Ana ma zagin masu faɗan, shi kuma wani matsayi zaka baki? Ga mana a ainihin abin da ka baki, a wani category zaka saka shi, a wani class zaka saka shi? Ga wanda yana kyaman ɓarnan da ake yi, bai iya kawarwa da hannu ba, bai iya magana ba, yana kyama, yana kin abun a zuciya, amma maza Allah ce wannan mai raunin imani ne. To ina da kai kuma ba ma kyaman abun kake yi ba, kana zagin ma wanda yake kyaman abun da yake magana. Kai kuma yau in da mu a wani class za mu saka kai, da mu ce arne ko kafiri. Sai da mu ce mai baka matsayin arne, dan iyakan raunin imani daga cikin sai menene? Sai kafirci, sai rashin imani kuma. Tunda an kai stage ɗin da imanin yayi rauni, to ƙasa da raunin ko me za a tarar? Me za a tarar da ba wani sai kafirci. Daga ka bar raunin imani in ka ƙara zuwa to kafirci ne. Sai ga duk mai faɗa da gaskiya kafiri ne. Ai kafin ma Allah ya ambaci ake sai da kafirta sai ce innal ladina kafaru, innal ladina kafaru yasudduna, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Sai da kafirta su, su kafurai su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don su yi saddu, su toshe hanyar musulunci, su hana faɗan gaskiya, su yi amfani da ƙarfinsu, su yi amfani da komai nasu, su yi saddu, sai da Allah ya kafirta su. Saboda haka ne wanda yake fitowa da bakinsa yake zagin masu faɗan gaskiya, yake cin mutuncinsu, to wannan kafiri ne kawai, kafiri ne, kafiri ne. Yawwa. Faɗa ne da addini. Shi ya yi shiru, malamansu sun yi shiru, yana son kowa ya shiru, addini ya ɓata. Gaskiya a neme ta a rasa, har Allah ya tsine mutane kamar yadda ya tsine mai Yahudawa. Ko ba ka suke so ba? Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Kaji wanda suka ɓoye gaskiya suka ki faɗa, Allah ya tsine musu albarka, ya kuma umarni duk mai wanda zai iya la'ana ya tsine musu albarka. Allah ya ce ba za su cikin tsini wannan ba, ba za su cikin la'anan nan ba, sai sun tuba, sun gyara, sun fito sun yi bayani. Sai sun fito sun yi bayani. Sai sa ce muku duk malamin da fito yi bayani a wannan lokacin ba, kar ku sake sauraron su, tsinanne ne. In da bai fito a wannan yanayi da ake ciki ba, yayi bayani halin da ake ciki, to tsinanne ne. In abu ya wuce kar ku sake sauraron sa. Yawa, tsinanne ne, kar ku sake sauraron sa. Yawa, muna halin da yanzu ana son kowane malami yayi magana. Yayi magana, ai gyara. In yi haka ya fita, ko an gyara ko ba a gyara ba, ya faɗa, ya ajiye aikinsa. Ba a ce ɗauki makami ya tilasta mutane su bi doka ko su bi shari'a ba. A sai dai ka faɗa, in ka faɗa ka gama. Yawwa. Lasta alaihim bi musaitir. Haka ga manzon Allah. Ba za ka tilasta ba kowa ya ba, amma dai za ka faɗa. To za ka malamai ku fito ku yi magana. In ba ku fito ba kun tabbata munafukai tsinannu. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, kowa ya fito yi magana, ya ji matsayinsa a dukkan ɗinsa. Yawa, in ba ka ba kun ci amanar talakawa, kun ci amanar addinin Allah, kun ci amanar sunnan manzon Allah, kun ja baki kun yi shiru a lokacin da ƙasar mu ta kama da wuta tana ci bal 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 bal, kuma sai ta je gidajen ku, sai ta ci, za ta je gidajen ku. Ai dama ta ummu saliha wa saliha ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To ku din kama kuma yanzu zalama din ne, ku din ma zalama ne. Akwai zaluncin da yake ka ɓoye gaskiya? Babu, babu. Kun ja baki kun yi gum kun yi shiru, kun je kun makale ma 'yan siyasa suna ɗan san muku, Da sunan addu'a. Addu'an ku ba inda za ta je. Wallahi tallahi Allah bai karɓar addu'an azzalimi. Ai kun tuna kafin a yi zaɓe aka ɗauki malamai aka tura su umura. A nan da na zo da nake za ku je umura ku dawo a banza. Mu muna nan aboki muna addu'a, addu'a mu za ta tafi an samu canji. Ba a samu canjin ba. To da aka samu canjin kuma ya zama aka ce mun yi shiru. Alhamdulillah mu ba mu ci amana al'umma ba. Da mun faɗa, yau ma mun faɗa. Haka ne? Ku shaida ne. Da mun faɗa, yanzu ma mun faɗa. Ba ka zo ka zarge ka ce ai malaman nan an cire su, an cika musu ajihu, hannun su yayi maiko, yanzu sun yi gum sun yi shiru. In ka zalunce ni. Ka zalunce ni. Yawwa, ban yi gum ba, ban yi shiru ba. Kuma abin da ake bawa a yi shiru din ni ban karɓa ba. In kuma na karɓa ka rufa mu asiri, faɗi ranar da na karɓa. Faɗi ranar da na karɓa kuma nawa na karɓa. Faɗi. Yawwa. Da ban yi shiru ba, yanzu ban yi shiru ba. Balle ka ce na munafurce ka, balle ka ce na ci amanan ka, balle ka je maciya kana cewa ai malaman nan wallahi sun ci amanan mu, da su suka ce mu zo mu yi zaɓe, gashi yanzu kuma mun yi zaɓen abubuwa ya lalace, sun ja baki sun yi shiru. Sani da baka saka gaya mu haka ba. In ka gaya mu yake tsakanina da kai Allah ya isa. Allah isar mu da sharrin ka, Allah kuma ya saka mini. Ban yi shiru ba. Na faɗa, na sake na faɗa, abin da ake ba daidai ba ne. Sama da ƙasa, jiha da ƙasa duka ba daidai ba ne. Da federal government da jiha duka na kalubalance suka yi suke tafi da mulkin ƙasar nan ba daidai ba ne. Ba shi ne hadafin al'umma ba. Allah ya ji, mala'iku sun ji, ku kun ji, ku zama mai shaida. Yawwa, dan kar ka zo ta da malam kullum minbari a kawo canji, a kawo canji, sai ga canjin ya zo da aka ce kuma malam ya yi shiru, to ba mu shiru ba. Ba mu shiru ba. Mun faɗa, mun sake mun faɗa. Gyara kuma baya hannunmu, aiki mu faɗa ne, mun faɗa. Yawwa, gyara baya hannunmu. Na'am. Bismillah, a gurguje. Alaikum salam.
Wala irin wannan halin da yanzu yake ciki.
A halin da muke ciki a yanzu,
Irin wayannan malaman da ka faɗa, in banda Allah yana da haƙuri.
irin waɗannan malaman banda Allah yana da haƙuri,
Ni a fahimta na kamar suna tsokanar Allah.
kamar suna tsokanan Allah ne.
To a baya duk abin da ya faru sai su danganta da gwamnati.
Duk abin da ya ba su dangana da gwamnati, amma yanzu
A baya sai su ce Allah ne.
eh sai Allah ne. Haka eh haka eh kun ga ƙoƙarin gwamnati.
Dan wani abu da ya zo na rashin lafiya sai su ce kun ga ƙoƙarin
Allah ya gani.
Allah da yake shi ba mai kare shi kenan.
Ba mai kare Allah, gaskiya ne yaro, gaskiya ne, ba Allah ne, gaskiya ne, wallahi haka ne. Da can lokacin Jonathan duk abin da ya faru sai su lafta ma gwamnati. Amma yanzu ko duk abin da ba sai su lafta ma Allah, sai Allah ne ya kawo. Har ma sai ma sai ai kana da raunin imani, musulmi kai ya kamata ya dogara ga Allah, musulmi ya kamata ya sani abu ya same shi Allah ne. Mun ji, mun ji. To amma lokacin Jonathan can lokacin ba Allah, akwai wancan lokacin ba Allah, me yasa ba kaiwa ga Allah? Sai yanzu duk wannan kinibibi da munafurci na malamai ne. Ko me suka zo sama masa, wasu da za su saba masa. Yawwa. Eh, mun yadda komai Allah ne kawo, amma akwai sababi ko? Wajalna li kulli shay'in sababa, komai yana da sababi. Yanzu wanda ya sare kanka da takwabi a gaban jama'a, eh mun san kwanan ka ne ya kare. Dan kira sai mu ce wa da tafi. Ai kwanan sa ne ya kare, Allah ne ya kashe shi, kai daga sare takwabin. Kai da ke dai uban kaka ko malami ka ko wani ka ko kai a sare kanka da ko ne harbe ka da bindiga sai a ba komai, wanda harbe din da ka abun ka ai kwanan sa ne ya kare, da Allah da kwanan sa bai kare ba, da Allah bai numa ba, ai da ba bai harbe shi ba. Oh, amma na san kai ba za ka yi, za ka ci a kama shi ba, kai ba za ka ce ma a yanke masa hukuncin kisa ko? Oh, nan ina Allah kuma ina kaji Allah, ina kaji Allah. Ba abin da Allah yake babu sababi, yakan sanya komai sababi, ko na alheri ko na sharri. Mutane sukan zama sababi na alheri ko na sharri. To wanda ya zama sababin alheri sai a yabe shi, wanda ya zama sababi na sharri sai a zarge shi. Wanda ya sare kanka haka kawai sai a sare nasa, ya zama sababi na sharri. Ko gane ba ne? Wannan shi ne gaskiyar magana. Yawwa. Aha.
Kuma malam shi ne abin da manzon Allah ya zo musulunci da shi yake yakan bambancin ƙabilanci da ɓangaranci, sun zo suna riƙa tabbatar da shi.
Eh. Sosai kuwa.
Dan wanda bai fahimci addini ba sai ɗauka addinin dama na.
Da son zuciya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Kun ji abin da ya faɗa? Ka maganar sa akwai kima. Yake yanzu wanda bai fahimci musulunci, wanda ba musulmi ba, in ya dubi halin da malaman musulmai suke ciki a yanzu, sai ce addinin su ke koyar da zalunci da rashin adalci.
Da Jonathan yana kai, wanda ba musulmi ba sun yi sa, amma yanzu gashi nasu Muhammadu yana kayi, Muhammadu ma mai sunan Buhari yana kayi. Sun yi shiru, sun yi shiru, ya nuna su azzalumai ne, addinin su kuma na zalunci ne. Ko ku gane ba ne? A ai abin da wani bawan Allah kenan ya faɗa da ya zo matsala ta Shi'a. Kun ji abin da ya faɗa? Yace abin da ya faru tsakanin manzo Allah da sahabbai ya nuna manzon Allah manzon Allah ne, kuma ya nuna musulunci adali ne, ya nuna manzon Allah adali ne, ya nuna Allah adali ne. Ta ina? Yace an samu empire, dauloli da yawa. Idan shugaban daular ya mutu sai a naɗa ɗansa, in ba ɗansa sai a nemi wani na kusa da shi, ko ƙaninsa ko yayansa ko ɗan baffansa, sai a naɗa shi. Wannan dynasty ɗin, wannan tsarin shugabancin haka zai yi ta tafiya, ba za su daina wannan ba sai idan an zo an kauda wannan daular gabaki ɗaya. Haka idan tarihi ya zo sai a ce daular wane da wane sun yi don kare haulan gidansu, sun yi don kare kabilarsu. Daular Farisa ba haka take ba ne? Daular Romawa ba haka take ba ne? Kai, Banu Umayya ma da Muawiya ne da ɗansa Yazidu, da Yazidu ya zo tafiya ya sake ɗansa da ɗansa Muawiya, Muawiya ma zai taɓa ɗansa, haka ya diga in aka sake daular Umayya. Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Kai, Idris ce, bari ba ku misali mai kusa. Idris Dabbi, ka san gona ce Dabbi, Dabbi ne, Idris Dabbi na makwabcin Chadi. Da ya rasu, wa aka nada? Dan sa aka nada? To kenan. Waye wannan na Kabila ɗin nan wanda ya mutu? Joseph Kabila da ya mutu aka nada ɗansa. Sarki Abdullahi na Jordan da ya mutu aka nada ɗansa. Na Saudiya in ya mutu ake nadawa ɗansa. Sarki na Morocco in ya mutu ake nadawa ɗansa. In ka dawo sarakunan gargajiya na ma me ake yi? To duk irin waɗannan a wajen mufakkiruna suna cewa ana tafiya ne don kare wannan haulan gidan. Ko ba gane ba ne? Don mulki ci gaba da hannunsu, su ci gaba da tatsan mutane. Ko ba haka ba ne? Allah da ikonsa, manzon Allah da ya zo rasuwa, da ya ce Ali bin Abi Talib ya gaje shi, me kuke jin zai faru? Da ya ce Ali bin Abi Talib kai da ka gaje ni da nafsi, kuma Ali bin Abi Talib ya gaje shi da nafsi, me zai hana a yi masa zargin da aka yi wa sauran? Ko ku gane ba ne? Allah da iko don ya nuna Allah adali ne, manzon Allah adali ne, musulunci adali ne, sai aka ɗauko wanda ba jinin manzon Allah ba, shine Abubakar, aka ba shi. Bayan ya tafi ma Umar ba jinin manzon Allah. Kaga da yanzu an sa jinin manzon Allah Ali bin Abi Talib, shi kuma da ya mutuwa ya zo ya sa ɗansa Husaini Hassan, da abin da ake jawa kafuran duniya da sauran duniya shi da jawa manzon Allah. Amma sai Allah ya wanke manzon Allah, amma ai shi ba su gano haka ba, ba su gane ba, har suna ta faɗa don me ba bai Ali bin Abi Talib ba, don me Ahlul Baiti, Ahlul Baiti? Ina musulunci adali ne, ba ruwansa da jini, ba ruwansa da gado. Sai sa Umar ma da ya zo da yake kar ma sa kar sa ɗansa ma cikin shigo shura ma. Umar ya ga an saka Usman da ya rasu an nada ɗansa, Abubakar an nada ɗansa. Wallahi kin maka musulunci adalin addini ne, ba ruwansa da jinsi, ba ruwansa da kabila, ba ruwansa. Kai ai ɗan shi'a yana abin da suka zargi Usman bin Affan cewa yana da ɗan uwansa a mulki, ko ba ciki to da kansu ma. Oh, amma da Usman ya rasu a ɗansa aka naɗa? Darjo ba ɗansa aka naɗa ba, amma sai da aka marƙa masa wani yana ba da appointment, yana ba da ƴan uwansa. Imagine, imagine. Saboda haka musulunci adalin addini ne, Allah adali ne. Wallahi yanzu shirin nan da malaman arewa suka yi da shugabannin arewa yana bai ma ɗan kudu saƙon da yake isa musu da wanda duba musulmi ba ana ɗaukar ma matsayin azzalumai ne, saboda wannan namu ne, ɗan uwanmu ne, mun ja baki mun yi shiru, amma zo mana Jonathan ta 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 ta, amma yanzu gom to ya nuna kenan mu azzalumai ne, ba muna yi don Allah ba ne. Don haka samun irin mu ɗaiɗaikun muna magana, wallahi wannan alheri ne ga wannan al'umma, an samu abin kare su, kare wannan a ai ba duka ne suka shiru ba.
Ai malam wani yayi magana, malam wani yayi magana, mun samu abun wanke kanmu. In ba irin mu, billahi allazi la ilaha illa ba mu wanke kanmu ba. In dai kowa ya ja baki gom, ya nuna nahnu muta'assibun, mun zama yan tribalism. Kaga tribalism ya zo, sectionalism ya kaga shi ko. Saboda mu san me muke yi, mu san me muke yi, mu zama adalai ma kanmu, mu yi kowa adalci. Ana ja gaya mu gaisa da biyar zaka ba ya ce abin da na gaya musu. Ce wai ina zagin Buhari, ce ni wata zagin Buhari ba. In kuma akwai kasa ɗaya da zagin Buhari a kawo mini. Amma na ya kalubalanci gwamnati, na yi challenge yadda ke tafiya ba mu gamsu da shi ba. Kuma wannan dokan kasa ta ba mu wani, ta bani wani freedom of talk, freedom of expression. Ina da dama in furta baki yadda ake mulki na ko a jiha ko a ƙasa, wannan dokan kasa ta bani. Kuma faɗan cewa yadda Buhari yake mulkin ƙasa ne bai mun ba, ba daidai ba ne, ba zagin sa ba ne, ni ba zage shi ba. Na ce akwai zagi ko kawo audio, har na je na dawo da nan jihar da can ba kawo mun wajen da na zage shi ba. Ba kawo mun ba. Amma ina da haƙƙin yadda ake mulki na in ba daidai ba ne yi magana. Amma yanzu malam sun jaba sun yi shiru. Saboda namu ne ko sunansa Muhammadu, kuma shi musulmi ne, mu ma musulmi ne, shi ke da duk abin da ake mun yi gaba ke mun yi shiru ko. To irin abin da manzo Allah ya fara yaƙa a majalisansa shine kabilanci, tribalism. Ko ba abin da ya fara yaƙa ba ne, abin da ya fara yaƙa kenan. Yace laysa minna man qatala alal asabiyya. Duk wanda ya yaƙi a cikin mu in dan kabilanci ne, manzo Allah bai tare da ni. Ko yayi faɗa dan kabilanci bai tare da ni. Duk wanda ya faɗa dan kabilanci bai tare da ni, manzon Allah. Sai da to majalisar manzo Allah ga Suhaibin Rumi bature, ga Bilal Alhabashi bakin fata, ko ga wani, ga Salman al-Farisi mutumin Farisa, ga Balarabe, ga ba wanda ba ga baki, ga duk a majalisar manzo Allah kuma duk sahabbai ne, ba ta nuna kowa bambanci ba. Kaga shine adalci. Sai za kullum yake ce muku mu a wurin mu da basayi da ba'angashi da inyamuri da bayarbe, matukan addini ya hada mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ba wani cikin kuma da zai taso dan wani bayarbe ne mu faɗa masa ko dan abin da ya rage kasan nan bata kama da wuta ba, billahi allazi la ilaha illa adalci ne na musulunci sakamakon karantarwar mu. Ko ba haka ba ne? In ba haka ba, duk lokacin da inyamurai suka taɓa wani ɗan arewa suka kona dukiyar su ko komai a yi muku a ina ne, wala da sai mun ce kurama. Amma ga shi nan ba mu ce muka ce a musulunci ba kabilanci, ko musulunci bai yarda wancan ya mare ka a wajen gari ka zo Bauchi ka samu wani kawai ka yanke shi da mari ba, ko wancan ya kashe maka dan uwa a Jos kawai ka zo Bauchi ka nemi dan wannan kabilan ka kashe shi, musulunci bai yarda da wannan ba. Sai sa kullum muke kawar kwantar muku da hankali, amma ba za ka ba da ƙasar nan ne yadda suke mana ku da ƙasar ta kama da wuta tuntuni. Dan in ƙasar nan su tashi ba wani jami'in tsaron da yake tare ta, wallahi babu. Amma saboda adalci na musulunci, in abu ya taso sai mu yayyafa wa abun wuta mu ce ya haƙuri. Musulunci addinin mu adalin addini ne, ba za a taɓa wani a mu can ba, kai ka zo nan Bauchi baka san ma wanda ya taɓa shi a can ba, ka zo ka faɗa ma wannan kabilan wanda bai san haka bai san sauka ka faɗa masa. Musulunci bai da wannan ba. Kullum abu da muke kenan. Amma in ka duba kun mu din wai mu ne wai ake bibiyar mu, wai mu ne wai ƴan ta'adda. Amma za mu je gaban Allah. A'a, ba ruwanka, za mu je gaban Allah. Ai mutuwa dai, ai kullum mutuwa ake, za ku je, za ku ga mu Allah ce mu ƴan ta'adda ne, za ku faɗa, za ku kuma kawo dalilin ku. Ku ta faɗa. Allah sauwaka. Na'am. Bismillah, gurguje ta.
Wato gafarta malam. Malaman nan.
Malaman nan.
Sai ka kasa tantance bambancin su da sarakunan gargajiya.
Sai ka kasa bambancin sarakunan gargajiya, yanzu me yasa kake haka?
Wato su sarakunan sun kasa kansu sun yi shiru.
A sarakunan sun kama kansu shiru, eh, dole sarakunan sun kama kansu shiru. Ka san dalili? Sarakunan mu sun samu kaskanci. Sai za su ga baki suke shiru. In chairman local government ka san ya fi sarki mai sanda ta ɗaya mukami? A hakan. Kai, an taɓa kafa doka ma cewa duk wani sarki ba zai fita ba sai da sanin ciyaman. Ko ba ka gane ba? Wani kaskanci kuma gwamnan jiha zai iya cire sarki da ya gaji abu, zai iya cire shi, kuma ya cire ta ciro. Ko ba gani ba ne? Saboda haka da dole ja bakin shi shiru. Duk abin da zuwa da dole ya dace da ra'ayin gwamnati. In bai dace da ra'ayin gwamnati sun sa abin da zai biyo baya. Wani zaka dan ba su uzuri. To amma malamai fa, cina da shana bai hannun gwamnati. Ba ita gina min gida ba, ba ita gina min masallaci ba. Me dalilin da zai sa ana barna ja baki ne shiru? Haka malamai su suka sa wa kansu wannan shiru saboda abin da ake ba su suke samu shine kawai da kwaɗayi, ba wani abu ba ne. Ba su da wani uzuri. Amma sarakunan gargajiya da aka dan ba su uzuri saboda su gwamnati take biyan su, a ƙarƙashin gwamnati su suke, su ma matsayin gwamnati ne, sai dai an rage musu mukami. Za ka ba su wannan. Amma kai malami wai zai tuɓe ka? Kana da wata sarauta ne? Ni yanzu ne za ka ce ka tuɓe ni. Ka tuɓe ni akan mimbari? Don ka tuɓe ni akan mimbari, za zo ka hau.
Zo ka hau, zan kuma koma saurare ka. Don alhikmatu dalatul mu'mini. Idan kalma ta ilimi, ai abu mu'mini ya bata, sai mu saurare ka. Yawwa. Amma su wace zaka dan ba su uzuri. Amma malamai ba su da uzuri. Malamai ba su da uzuri, sai sun fito sun faɗa. Ko da za ka kashe su ne kuma dole su fito. Yawwa, zaka ba su da uzuri. Na'am. Alaikum salam.
Daidai wannan gaban.
Daidai wannan gaban.
Muna godiya da Allah ya ba mu sa jihar Bauchi.
Alhamdulillah. Allah ya sa kyakkyawar zaton da kuke mu, Allah ya sa haka yake a gurin Allah. Yawwa. Na'am.
Wani malami da yi magana.
Wani malami da yi magana.
Kuma malamin Kiristoci.
Malamin Kiristoci ne. Me yake?
Ya yi magana yake cewa harkar tsaro ya taɓarɓare a Najeriya.
Harkar tsaro ya taɓarɓare a Najeriya.
Da su suka kawo wannan gwamnati.
Da su suka kawo wannan gwamnati.
Kuma yanzu idan ba za a iya ba, ya yi resign.
Yanzu ba za a iya ba, ya resign.
Yawwa. Saboda haka ba za su iya jure abin
Ba za su iya jure abin da yake faruwa ba.
Ya yi resign. Sannan suka bari ya ci gaba da cewa a Najeriya ana ganin yadda mutane a da yake kidnapping mutum a ɗauke shi a ji ana kiran waya.
A wannan ka ai abu na fili ba, wannan ka ai ba bakon abu ba ne. Ba halin da muke cikin nan zaman ba kenan dama, ba shi inda ake magana ba ne. Ai da ba mun ce su akwai ɗaiɗaikun su suna magana. Amma su ɗin ma ba dukan su ba ne. Su ɗin ma ko da sun ja baki sun yi gum, saboda suna ci ana tafiya da su.
Wannan sai mutane da suka yi shiru.
Eh, mutane suka yi shiru.
Za ku ji mamaki abin da na faɗa ko? Yace yanzu Allah bai tare da wannan shugaban ƙasa. Haka ya faɗa. Yace Allah bai tare da shi. Kuma Allah da rai. Yace I don't know tomorrow. Yace gobe ba. Saboda haka yanzu ya dawo daga rakiyar. Saboda haka wannan bawan Allah ya sauka.
To dama wannan ka ai ba su mutane da yawa sun maimaita da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa. Maganar da muke yi, su malamai su fito su nuna cewa abubuwan da yake tafiya yanzu akwai sakaci. An gaza. Ko gane ba ne, an gaza. Shi ne muke so kawai Allah ya tsalla. Amma wasu har yanzu suna zuwa cewa ba a gaza ba. Ko ba haka ba ne? Ai maganar da muke kenan. Su fito su ce an gaza, ai gyara. Tun abin ya zo bai fi ƙarfin hannun kowa ba. Ka ga yadda abin da yake tafiya? Ni ban san gaibu ba. Wallahi in muka yi wasa a 2023 ƙasar nan ta kashe sai ta rabu. Ƙasar nan ta rabu in dai haka ake tafiya. Kun san abin da suka fara faɗa yanzu 'yan kudu? Sai suke su ba za su sake zaɓen Boko Haram ba. A ƙasa abin da suke faɗa ke. Ba za su sake zaɓen Boko Haram ba. Kun san a wurin su waye Boko Haram? Musulmi mana kawai, a kai kuwa. Sai ana ba su kana musulmi. To in suka ce ba za su sake zaɓa ba, su waye majority a ƙasar nan? Boko Haram ɗin. A yi mana, tunda kowane musulmi a wurin su Boko Haram ne, to kaga Boko Haram su ne majority. To in suka ce ba za su zaɓe su ba, to mu kuma fa? Mu da mu zaɓi nasu? To in su ba su zaɓi namu, mu ba zaɓi nasu ba, ina za a je? Divide. Divide. Haka duk mai hankali ya tsaya lura da magana ta ɗin nan. A 2003 in muka yi wasa, ƙasar nan za ta rabu kashi biyu ko ma uku. Kowa ya kama gabansa. Sai dai an ɗauki mataki, abin da yake tasowa yanzu an yi maganinsa, an wanke wasu ɗan kuɗin ƙirji, sun yadda ba Boko Haram ba ne. Sun yadda kawai sakaci ne da aka samu daga ɓangaren shugabanni, kuma sun gyara. Akwai lokaci, za su iya gyarawa. Akwai lokaci. Amma in suka ƙi wannan shawaran, aka tafi da wannan, a ɗauki wancan, a ɗauki wannan, a kashe wannan yau, a kashe wannan, a kashe wannan. Ƙasan ta dagule. Sai ba wani wanda zai zo kuma fito takara, wannan kudu ya zaɓe shi. Kuma su suka fito da nasu, mu ma ba za mu zaɓa ba. Sai kowa ya tsaya matsayinsa. Ko ba haka ba ne? Amma masu hankali ne su je su yi tunani abin da nake faɗa nan, ka je ka yi tunani. Ka je ka yi tunani akan abin da nake faɗa ɗin nan. Yawwa. Yawwa. Wani lokacin na kan nan faɗi magana wanda zai ga kamar ba haka take ba, da sai kenan. Ni daga tunani na. Ban kuma san gaibu ba. Wannan hasashe ne. Ta iya tabbata ba ya tabbata ba. Amma dai mustaqbal ƙasar nan in dai a yadda ake ciki yanzu ne bai da kyau. Bai da kyau. Allah ya sauwaka. Ni inda dama za a rabu ma, a rabu lafiya ba tare da yaƙi ba, sai alhamdulillah. Yi mana, ko aka maka wani cikin sanyi. Yawa. Yoruba State, Igbo State, Hausa State. Ba shi kenan kowa da ƙasarsa. Ko ba ka ba ne? Ko kuma ce Oduduwa State. IPOB State ko Biafra State. Hausa ko Dan Fodiyo State. Duk ba shi kenan ba. Dan Fodiyo State, Oduduwa State, Biafra State. Da za a rabu sun peacefully. Wallahi mu ba wani cutarwa.
Zai sha man fetur ɗinsu. Mu mu ci kuli-kulin mu da man gyaɗan mu da shanun mu da waken mu da tumatir ɗin mu da awaran mu da mai doshi kenan ba ne. Amma yanzu dubi, saboda talaucin arewa, saboda talaucin arewa da yadda sanadin shugaban suka saka mu, sai mutum ya ji ya gama kiwata bujiminsa kamar ya taɓa ƙasa don cika, wuyansa ya cika, ya yi maiko sirrin aka ɗauka su za kai musu, su zuba da kuɗin ci. Wanda zai kawo mana wanda daga sai yauki yauki ne, wata yar guzuma guzuma ne ga su. Amma ka dubi duk ne da suke wucewa kudu, kashin shanu na ina ake kaiwa? Can ake kaiwa. Su suke da kuɗi, su suke da arziki, amma wani ya bar mana kamu kamu a nan. Kaga an ci da mu. Talauci, talauci a arewa, talauci. Wai a ɗan arewa za ka ba shi ₦10, wai yana tsalle a ƙauye, ka ba shi kuɗi ₦10, ₦20, tsakani da Allah ma. In an yi maganar masu kuɗi, ai mai kuɗin Afirka gabaki ɗaya ɗan arewa ne, musulmi ne, ko ba kuke faɗa ba? In an yi magana masu kuɗin Najeriya ta ai arewa suna da kuɗi, to ina kuɗin namu? Ina kuɗin namu? Al'umma tana cikin musiba, tana cikin fitina, abin da su ma ba sa samu, ruwan sha ya gagara. Ko ba ruwan sha bai gagara ba? Jiya jiya ne hidan sai ruwa, shi kan jiya hidan sai ruwa, billahi allazi la ilaha illa sai ruwa. To ka gani kana cikin yadda ka sai ruwa, ka sai ruwa. A nan makaranta ga ya sai ruwa. Amma da wani makaryaci mara tsoron Allah, dabba mai sunan dabba, mai halin dabba, yake wai ƙarshen watan 3 maganar ruwa ya kare a Bauchi, an ya kare, an wuce wannan. To gashi mun zo ƙarshen watan 4, har yanzu dan ruwan sa yake a ƙarshen watan 4, ko yau ba 30 ba ne, to har yanzu ruwan babu. Sai kuma ka fito ka sake wata ƙaryar muji, wancan kan mun ji ta, muna son mu ji ta gobe kuma. Kana da har yanzu ruwan sha ya gagare mu, har yanzu ruwan sha ba a wuce ruwan sha ba, har yanzu ruwan sha ba mu wuce shi ba. Kuma in ba sa abu wani zai zo sake kamfe ma da ruwan dai mana, ko ba da ruwan dai sake mana ba, kamar da su ma suke kamfe da ruwan. Allahu musta'an. Malamai, ku fito ku yi magana. Malamai, ku fito ku yi magana. In ba haka ba, za mu ci gaba da rubuta wa talaka kan sake sauraron ku. Kun ci amanar su, kun cuce su. Da kun kira su, yanzu kuma kun yi shiru. A lokacin da ake so a ji sautin ku, a ji muryar ku, kun yi shiru. Saboda kun ci ko? Kun ci, kun sha, kun sa, kun je umra. Ko? Kun yi shiru. A lokacin da ƙasar mu ta kama da wuta, kun yi shiru abunku. Ku ta yi muku ko? An bar 'yan tsiraru su ke magana, sun zama target, sun zama su ake ƙoƙarin kai hari, su ake harara, amma har ma ɗauke su tsageru, saboda kun yi shiru. Inda duk kun fito kuna magana, za a ɗauki wani a matsayin tsagera? Za a ɗauki wani a matsayin bare? To sun yi shiru. Sun yi shiru. Musamman ƙungiyar da ta dinga yawo a ƙasar nan tana nata sai wane, sai wane, sai wane, to yanzu kuma ba. Me kuka ce? Me kuka ce? Ku ba mu amsa, me kuka faɗa yanzu? Ga halin ƙarin da ƙasar ta zo. Sai da ka sai wane, sai wane, sai wane. Har ma kuɗi kuka sa aka tara. Ko ba kuɗi kuka sa aka tara ba? Sun ƙarfafa abun gwiwa. Kowa ya dinga ba da fatawa, eh, daidai ne, halal ne, halal ne a tara kuɗi. To an tara. To yanzu ba kun yi shiru? Ba ku ci amanan al'umma ba, ba ku ci amanan addini ba. A lokacin da ake buƙatar muryan ku, sautin ku aji, ku fito ku yi ta nasiha, ku yi ta wa'azi, ko Allah zai kawo a yi sa a gyara. Kun yi gum. Wato saboda motsin ku yayi muku ko? Sai ku yayi muku. Ku gidan ku kalau. Ba ku da matsalar magi, ba ku da matsalar masara, ba ku da matsalar ruwan sha, ba ku da matsalar ruwan wutar lantarki, ba ku da matsala na asibiti, ba ku matsala da tsaro. Ɗan agajin ku suna kwana a gidanku, suna kewaye ku ko? Ko? Hanyoyin za ku tafi, za ku tafi. Amma ta daga wancan ana ɗauki daidai a hanyar Abuja, a hanyar Zamfara ana ɗauki daidai, a hanyar Kano ana ɗauki daidai, a kama 'yan makaranta har cikin university, a kama 'yan makaranta cikin college, a kama 'yan firamare har cikin makarantar firamare. Duk kun yi shiru. Ba ruwan. Allahul musta'an ala ma tasifun.
Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، مهمة الرسل والأنبياء والعلماء هي الأمر بعبادة الله وحده، الأمر بعبادة الله وحده لا شريك له، ثم محاربة الظلم على الأرض، فوق الأرض، حيثما كان. محاربة الظلم، محاربة الظلم، ظلم الحكام، ظلم الرعية، بعضهم بعضا. هذه هي مهمة الأنبياء والرسل والعلماء، مهمة غاية، مهمة قصوى، مهمة كبرى وعظيمة. الأنبياء والرسل حاربوا الظلم وحاربوا الشرك في آن واحد، يحاربون الشرك ويحاربون الظلم بين العباد أو بين الحكام والرعية والشعب. لماذا يسكت العلماء اليوم؟ لماذا يسكت العلماء؟ لماذا كان العلماء ساكتين لا يحركون شيئا؟ لماذا؟ أجيبونا، أجيبونا. لماذا كنتم صامتين؟ لماذا كنتم ساكتين كالشيطان الأخرس، كالشيطان الأخرس؟ لماذا؟ الأمة، الشعب يحتاجون منكم، يحتاجون منكم، يحتاجون إلى صوتكم، يحتاجون إلى أصواتكم، ولكن لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي، ولا يسمع الموتى. أين أنتم العلماء؟ الشعب، الرعية، الأمة يحتاجون إلى أصواتكم، يريدون أن يسمعوا أصواتكم. البلبلة، البلبلة في كل مكان، شغب في كل مكان، الغصب والنهب في كل مكان، شغب ونهب وسلب في كل مكان. أين أنتم العلماء؟ ماذا تقولون أمام الله يوم القيامة؟ ماذا تقولون أمام الله يوم القيامة أيها العلماء الساكتون الصامتون؟ أين أنتم؟ أين أنتم؟ في زمن وعهد جوناثان صوتكم مرتفع وأصواتكم مرتفعة، علت أصواتكم. وكيف اليوم في عهد محمد بوهاري؟ أين أصواتكم؟ لا نسمع تحركاتكم، لا نسمع. لماذا؟ لماذا ولماذا ولماذا؟ أجيبونا، لماذا؟ أين أنتم؟ هل أنتم موجودون؟ هل أنتم موجودون؟ أين أنتم؟ ما نسمعكم.
ما نسمع. عار، عار، ثم عار، شقاء المرء من أجل الطعام. سمعتم؟ عار ثم عار، عار ثم عار، شقاء المرء من أجل الطعام. اتقوا الله أيها العلماء. عليكم عهد وأوفوا بالعهد، إن العهد كان مسؤولا. عليكم عهد وأوفوا بالعهد، إن العهد كان مسؤولا. اتقوا الله أيها العلماء. الأمة أمانة على أكتافكم. الأمة بأجمعها أمانة على أكتافكم. ستسألون أمام الله. ستسألون كيف فعلتم مع أمتكم، ما شأنكم، كيف حالكم مع أمتكم، كيف حالكم معهم، كيف كانت ظروفكم مع الأمة. الأمة تعاني من الشغب، تعاني من الفقر، تعاني من الجوع، تعاني من العطش. أين أنتم علماء؟ أين أنتم؟ أين أنتم؟ الشعب يسألون عنكم، الرعية تسأل عنكم، أين أنتم؟ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، اللهم أعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة.